Takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP a zaɓen 2023, Rabi'u Musa Kwankwaso, ya gana da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo a ƙarshen makon da ya gabata a gidansa da ke Abeokuta a jihar Ogun. Kwankwaso ya ziyarci Obasanjo tare da tsohon gwamnan jihar Cross River, Donald Duke. Sai dai ana ganin wannan ziyara na da alaƙa da siyasar 2027 da tun a yanzu take ɗaukan hankali. A yayin ziyararsa ga tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, Kwankwaso ya ce sun tattauna muhimman al'amura da suka shafi ƙasa, ciki har da makomar siyasa da shugabanci a Najeriya. Rahotanni sun nuna cewa jam'iyya mai mulki na ganin duk wannan wani salo ne na shirin ƙwace mulki a zaɓen 2027. Sai dai a kwanakin baya, wani jawabi da sakataren gwamnatin tarayya George Akume ya yi, ya ce duk wata jam'iyya mai jiran mulki sai dai ta yi haƙuri sai bayan shugabancin Tinubu ya kammala na wa'adi na biyu. Sali Yusuf Yakasai, wani masanin siyasa ne, ya ce ziyarar ba za ta zama abin mamaki ba, duba da tun a wancan lokaci akwai alaƙa mai kyau tsakanin Kwankwaso da Obasanjo.
Ziyarar da tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya kai wa tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ziyara, a iya fahimta ta ba zai kasa da dalilai guda biyu ba. Dalili na farko shine a lokacin da demokaradiyya ta dawo mulki, wato shekara ta 1999, lokacin shugaban ƙasa Obasanjo yana shugaban Najeriya, shi kuma da Rabiu Musa Kwankwaso yana shugabancin jihar Kano. Za mu ga cewar akwai kyakkyawar alaƙa da dangantaka tsakanin waɗannan shugabanni guda biyu. Dan a wancan lokaci ana ganin da Rabiu Musa Kwankwaso shine babban yaron tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo. To za mu ga cewar wannan ziyara ce da bata gaza a ziyarar yaro ba da uban gidansa, domin Rabiu Musa Kwankwaso yaro ne ga shi Chief Olusegun Obasanjo, babban yaronsa ne a wannan lokaci kuma har zuwa yanzu. Dan ban manta ba, ɗaurin aure da ya gabata a watan da ya gabata na yar to Rabiu Musa Kwankwaso, za mu ga cewar shi Obasanjo ya halatta kuma har ya sa jan hula, wanda yake nuna dangantakarsa mai ƙarfi ce tsakaninsa da tsohon gwamna Rabiu Musa Kwankwaso.
Ya kuma ƙara da cewa 'yan adawa na fafutukar ganin sun ƙwace mulki a hannun APC. Hakan yasa suke ta ƙoƙarin ganin sun gana da jigajigan ƙasar nan domin samun mafita, duba da yanayin da ƙasar ke ciki na ƙuncin rayuwa. Sai dai Dr. Muktar Bello yana ganin cewa wannan wani sabon salo ne da Kwankwaso ya zo da shi domin samarwa da yankin Arewa mafita. Ziyarar na zuwa ne a lokacin da manyan shugabanni a Arewa irin su tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau ke matsawa da fafutukar nema wa arewacin Najeriya mafita.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.